Fadar shugaban ƙasa ta nesanta kanta da hotunan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na shekara ta 2027, har ma ta umarci waɗanda suka ɗauki nauyi da masu kafawa su gaggauta cirewa, matakin da tuntuni masu hamayya ke cewa ya yi wa dokar zaɓe karan tsaye. Yadda ake ta tunanin yin wata gagarumar haɗakar jam'iyyu domin kayar da jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta yi watsi da wancan yunƙuri, muddin ba a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar su za a yi wancan haɗaka ba. Za mu leƙa mazaɓar ɗan majalisar tarayya na Birnin Kudu da Buji da rabon tallafi ya bar baya da ƙura, da kuma jin sakamakon taron tsaffin kansilolin yankin na jam'iyyar PDP game da makomar rikicin jam'iyyar. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Fadar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta nesanta kanta da manyan allunan nan da ake kafawa ɗauke da hoton shugaban ƙasa na yaƙin neman zaɓen shekara ta 2027, matakin da sanarwar ke cewar ya saɓawa dokar zaɓe. Kazalika sanarwar ta ƙara da cewa ba ita ke ɗaukar nauyi ba, ba ta san kuma su waye suke ɗaukar nauyi ba, har ma ta buƙaci da a ko'ina suke su daina kuma su cire waɗanda suka kafa. A cikin makonnin nan ne dai hotunan shugaban ƙasar suka cika wasu daga cikin biranen wannan ƙasa, har ma da wasu gwamnoni a wasu jihohin, ɗauke da rubutu baro-baro da ke nuna goyon bayan shugaban ƙasar har ma da gwamnoni. Wani al'amari dai ya ja hankalin masu hamayya irin su Kwamarar Umar Ɗanjani, wanda ke cewar babban abin takaici ne a waye gari a ga irin wannan abu.
Mu dama rigiman mu ai daidai, abin da muka gani wanda ba daidai ba ne dole mu ce dole sai an yi daidai, tunda muna da dama mu yi magana a matsayinmu na 'yan Najeriya. Abin da fadar shugaban ƙasa ta faɗa mun ji daɗi kuma abu ne mai kyau. Saboda haka duk wanda suka bi jihohi suka je suka liƙa bana ko billboard, to wannan abu abu ne mai kyau. Duk da haka dole muna Allah wadai, 'yan Najeriya na cikin bala'i, ga yunwa, ga talauci, ga kashe-kashe ko ina ana bugawa a ƙasar nan. Ƙasar gaba ɗaya ta ki daidai, ikonomin ya lalace, komai namu ya lalace. Bashi ba irin wanda saboda ba ta wannan ake ba. Shi kansa tunin ba abin da yake buƙata yanzu a yi mai addu'a ko kuma a roƙe shi cewa dan Allah da Annabi ba sai ya ƙarasa ba, ya sauka ma haka. Amma me ya kawo ma a ce wai wata masifar har a ce ana ƙara liƙa hotonsa a ce 2027? Wannan abu da gwamnatin tarayya ta yi ya yi daidai, kuma mun gode mata da ta yi sanar da cewar babu hannunta a ciki.
Kwamarar Umar Ɗanjani kenan. Ko a faɗa ko kar a faɗa, abu ne mai wahalar gaske shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gaza neman tazarci a karo na biyu. Duk da a gefe guda yana fuskantar wata haɗakar jam'iyyu da 'yan siyasar ke ƙoƙarin raba shi da waccan kujera. Tun bayan koma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ne dai tattaunawa tsakanin 'yan siyasa ta ci gaba, ciki ku har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, sai Rauf Aregbesola tsohon gwamnan jihar Osun da dai sauransu, kamar yadda suka ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke Kaduna. Ko da yake wancan gangami na samun barazana daga gurin wasu daga cikin masu hamayya da ke cewar ba za a yi wancan haɗaka da su ba, har ma wasu suke cewar haɗakar wata hanya ce ta share wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu hanyar komawa kan mulki a zaɓukan shekara ta 2027. Kwada ita ma ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta yi watsi da wannan ƙuduri na haɗakar jam'iyyu da nufin kayar da jam'iyyar APC da mata zarcin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a shekara ta 2027. Wadda ya fito ne a jawabin bayan taron da gwamnonin suka gudanar a birnin Ibadanin jihar Oyo a ranakun Lahadi da Litinin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar kana gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad. Sai dai kuma sanarwa ta ce jam'iyyar PDP na maraba da kowa da kowa daga ma kowace jam'iyya da ke son a yi abu ɗaya da shi, amma ba jam'iyyar PDP ta narke cikin wata jam'iyya kamar yadda wasu ke tunani ba.
Idan za a iya tunawa dai, yin haɗakar ya fara ƙarfi ne biyo bayan ganin tsaffin 'yan takarar shugaban ƙasar nan a shekara ta 2023, wato Atiku Abubakar da Peter Obi, sun tattauna fiye da sau guda. To sai dai wani abu da ke zama babban ƙalubale wanda ake gano wa jam'iyyar PDP shine yadda 'yan su amince a yi abu guda biyo bayan farraƙun da ke tsakanin juna dalilin rikicin gwamnonin nan biyar ƙarƙashin jagorancin Wike. Yanzu haka ma dai wasu na ganin PDP biyu ce, wato ta tsohon gwamna Wike da kuma ta tsohon ɗan takarar jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar, da ko da anan jihar Jigawa ma zargin da ke tsakanin 'ya'yan jam'iyyar kenan. Wannan cikumar ɗaci ma ta baiwa tsoffin kansilolin jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Birnin Kudu damar yin wani taro domin jaddada mubaya'ar su ga tafiyar tsohon gwamna Sule Lamido da kuma an karar da mabiya waccan sabuwar tafiya. Ga dai Honorable Ado na Goda Badungu, tsohon kansilan mazaɓar Surku.
Akwai wasu waɗanda suke so su kawo ɓangaranci ko gida-gida a cikin wannan tafiyar tamu, waɗanda sun ci moriyar gidan ne suke so kuma su raba kan gidan gida biyu. To ana bi ƙauyuka da lunguna da mazaɓinmu, ana gaya wa mutane, ana kwaɗaitar da su akan wannan sabuwar tafiya ta su Ali Tukur, su Jimbo, wanda suke cewa ba su yarda da gidan Sule Lamiɗo ba, su ne yanzu gidan gaskiya. To mu kuma muna nan akan wannan aƙida tamu ta gidan Sule Lamiɗo, mu da goya bayan mu. To kuma mun shawarci mutane, mun ja hankalinsu, idan wancan ɓangaren suka zo, duk abin da za su ce musu kada su yarda da wannan tafiya, ba mai ɗorewa ba ce. Tafiyar gidan Sule Lamiɗo, aƙidar gidan Sule Lamiɗo ita muke kai, ita muke yi. Kuma wannan ita take sa in daɗa kiran shugabanninmu. Maganganun da suke tasowa ne yasa ba su suka samu kiran wannan taro. Jin maganganu ne ɗaiɗaiɗaiɗai ƙanana marasa daɗi muka kira, muka ɗau saƙo, za mu je mu zauna da su mu gaya musu. Domin mu ma ɗin an yi mana laifi, amma ɗan adam ai ba wani abu bane. Mu da su za mu gyara. Muna da wakilci yanzu, ba wani rukuni da ya kira 'yan jam'iyya domin a zo a rarrahi mutane sai mu. To mu da muna da wakilci a shugabancin ma. Sakataren jam'iyyar Birnin Kudu Local Gamma tsohon kansila ne, yanzu an cire shi. Kaga da tafiyar ce a gaban ban mulkin ne a gaban mu, mu ce ba za mu yi ba. To amma wallahi wallahi muna tafiyar. Kuma a da an yi mana alkawari saboda ƙoƙarinmu, saboda riƙon amanarmu, saboda kuma jiha ma za a ɗebi wasu daga cikin mu je mu shugabanta. To amma haka ba ta yiwu ba. Iyayen namu sun fi mu hangen abin da suka hau. Za su zauna da mu, za mu zauna da su. Yasa muka kafin su kira mu ma muka haƙurƙur da magoya baya mu, kuma wallahi sun ba mu assurance ɗin sun haƙura. Ba zancen ɓangare a jam'iyyar PDP.
Honorable Ado na Goda kenan. Daga batun rikicin jam'iyyar PDP sai kuma fafutukar matasan nan da ke yaudarar kansu na wajen neman shugaba mai nagarta da kuma tausayawa game da halin da ake ciki na tsadar rayuwa da inganta tsaro sakamakon ƙin bin duk wata hanya da ke kaiwa ga wancin cikar buri. Misali, da lokacin da zaɓe ya zo, ƙungiya da malaman addini da sauran shugabanni na faɗakar da mutane da su guji karɓar kuɗi ko sayar da ƙuri'un zaɓensu ga dillalan ranar zaɓe. A maimakon hakan, koda sun karɓi kuɗin, su zartar da ra'ayinsu na zaɓen ɗan takara mai nagarta, ko da ba shi da ko sisi, amma kuma kullum lokaci ya zo ba canji. Ire-iren waɗannan matsaloli na daga cikin abubuwan da ƙungiyar Gayya Ambassadors ta tattauna a kai yayin taron taya juna murnar barka da sallah, inda a gurin taron nema muka jiyo jagoranta Dr. Fatu Adamu Kila na bayyana kokwanton cewa matasa ba su shirya kawo canji ba.
Gaskiyar lamari, matasa ba mu shirya kawowa canji. Mun fahimci cewa ranar zaɓe to fa ita ce rana mafi muhimmanci a wajen mu duka. Duk abin da wani ya yi kafin zaɓe, to ranar zaɓe an manta, maganar yau kawai ake. Abu na gaba shine tasirin jam'iyyar gwamnati. Ya kamata a ce wayewar mu ta kai matakin da da gasken in muka ce mutum za mu yi, to mutum ɗin za mu yi. Wannan zai sa wanda ya fito a kowace jam'iyya ne zai girmama mu, ya san mu ne muka zaɓe shi, ba kuɗinsa ko dama ko kuma wasu ne suka naɗo mana shi ba. Abu na gaba, dillancin ƙuri'a. Akwai mutumin da ba abin da yake amfanar maka, amma ranar zaɓe zai zo ya saye ka, ko saya ta mutunci ko saya ta kuɗi. Abu na gaba, me yasa mu matasa da kuma ku jagororin al'umma waɗanda ba matasa ba, ba ma iya bugar ƙirji mu ci alwashi irin na siyasa? Abin da nake nufi da wannan shine, ni dai har zuwa yanzu ban san wani wanda ya ce wa wani wanda ya fito takara Ba na son naira ɗayanka, amma na maka alƙawari da akwati kaza da akwati kaza da akwati kaza sai na kawo maka su. Kar ka ba mu komai na ran zaɓe, ni na isa da mutane na, ni ko in ba su ko kuma zan sa su yi saboda kima daraja ta, dan ni za su. Ba na zaton muna da irin waɗannan mutane. To sai yaushe za mu samu wannan? Akwai wani mutum ɗaya a nan zan ba da misali da shi a taƙaice, wanda tabbas wannan yana kwatanta irin wannan abun. Ko ban faɗi sunansa ƙarara ba, zan faɗi matsayinsa, wataƙila a je a bincita waye. Shine youth leader na mazaɓar Fagam. Matashi ne wanda na yi imani yana da irin wannan policy ɗin cewa su ba burinsu ka ba su kaza ba, ka musu alƙawari za su zo su kawo maka akwatunan da suke yankin su. Abu na ƙarshe, kiwon ragon layya. Kun ga ya tabbata abin da 'yan siyasa suke faɗa, muna jin haushinsu, muna ta kira akan cewa duk mutumin da yake da aƙida ta shi ba zai yi kiwon ragon layya ba, mu nuna masa darasi. Wanda alhamdulillah kun ga ko mu ce 'yan dangwale sun ƙaryata mu, ko mu ce muna ƙaryata kanmu da kanmu, cewa kiwon ragon layyan nan fa har yanzu yana tattare da mu.
Dr. Fatihu Adamu Kila kenan. Daga nan sai mu je ga kalaman Isaku Baba Nefa, wanda ke bayyana damuwarsa kan irin juya baya da gwamnati da jami'anta suka yi musu, duk da an ƙulla wata yarjejeniya.
Mai girma gwamna, ya muka yi da kai a ofis ɗinka? A misali, yau mun je mu rubuta agreement letter lokacin da za mu je mu taho da wa'annan fulogan naka a garin Galadimawa. Yau saboda tsabacin amana, in an kira su ma ba za su ɗauka ba. Mai girma gwamna, ina tabbatar ma da wannan, da izinin Allah sai ka riga rana faɗuwa.
Wato kuma ba ka ganin kamar waɗannan waɗanda kuke alakantawa da wannan matsala su ne suka kawo waɗannan abubuwan da kuke ganin kamar an muku laifi?
Babbar magana ita ce, mun je da kwatar jam'iyyar APC, sun ce ba za su ma taimake da kwatar jam'iyya ba. Mai Ya zaka cewa gaya min magana wani in wani da mai girma gwamna kuma an aiwatar da wannan magana?
Kai wa ya gama?
Ai da ba ai ba, ai da ba zan zo in faɗa ba.
Amma wanda zai ce an kusa shekara 2 da gwamnati duk a ji shiru, anya dai ba wani abu ne na jam'iyya ya faru ba?
Menene wani abu? Mu yan jam'iyyar ne, mu aifaffen yan jam'iyyar ne, amma da izinin Allah sai ya faɗi zaɓe a Jajiga. Babbar magana ita ce, yau ya za a yi wai a ce ai wai so wanda za a ba award wai sai gwamnan Jajigawa?
Ana ayyuka ya yasa.
Yana ayyuka, yana tare da mace amanar.
Wataƙila dai Baba Nefa baya jihar Kina.
Taron yuyuyu ne, taron tsintsiya ba shara. Babu tun da kan tsohon gwamna zuwa suka reka, babu tun da ba ɗauko mana maganarsa an gaya mana ba.
Amma wani zai ce ba ka gani kamar siyasa ce wataƙila kuma za ta iya juyawa kuma ta tafi da ku?
A wace siyasa? Siyasa suke, siyasa muke, kuma da izinin Allah 2027 zai ga sakamakonsa ƙarfe 12 ya gan faɗuwa in Allah so yadda.
Jami'a za ku bari kenan?
Ai mu muna jam'iyya, amma da izinin Allah sai ya faɗi.
Honorable Isaku Baba Nefa kenan. Daga jam'iyyar hamayya ta PDP ma dai Yahaya Harka muka jiyo na mai tsokaci kan ayyukan da basu gamsu da shi a wannan jiha ba, har ma ya taɓo ga maganar hotunan shugaban ƙasa.
Ba za ku zo kuna ta da wurwuri a guri ɗaya, kun ɗebi wasu gajerun hanyoyi wanda har yanzu kun kasa gama su, kuma kullum kun shiga cikin ƙarƙashin social media ku ne wa kanku kallon masu aiki. Ba za mu zo mu zuba idanu a ci gaba da tafiya a wannan yanayin
Kai ma ka ce fa ayyuka ba ayyuka ba ne masu wannan
Maganar ita ce, aikin da aka ɗebo inda yi ake, ina mai tabbatar maka da yanzu an gama an ɗebo ni. Amma mu abin da muka kalla wani salo ne na bari a yi kamfen da wannan ayyukan da aka ɗebo. Idan kuma aikin za a yi, ya kamata mu gana aiki ba dare ba rana, 'yan kasuwa su samu walwala, mutanen jihar jikinsu ya dawo, mutanen jihar su tabbatar da cewa ana yin aiki. Amma mu abin da muke kalla, wannan abin ba shi ne dalilin da yasa aka zo aka kawo mana hoton Tinubu a matsayin kamfen wadda mutane suke tallansa a matsayin
Amma shi ma fa ya barranta kansa da wannan hoton da ake.
Maganar ita ce, mu abin da muke tunani, mun ɗauka za mu gan shi da hoton mai girma minista, domin kowa ya sani shine mai gidansa. Amma wannan hoton na Tinubu da ya kawo 'yan Jigawa, mai girma gwamna, mu dai ba za mu yaudare ka ba, 'yan Jigawa ba za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba.
Ka ce hamayya ce kawai ta tashi ko kuma kuna ganin ba lalle ku
a jihohin Najeriya wacce jiha ka je kaga an kafe hoton Tinubu? Babu. Domin 'yan Najeriya ba ƙara yi za su ba. Kuma idan mutum yana ganin cewa wai akwai wata hanya ko wani salo da zai kawo wa Tinubu jiharsa, ina mai tabbatar masa ya fito ya gaya wa Tinubu gaskiya, babu mutumin da zai ƙara zaɓarsa. Hakan ta sa muke ƙara tabbatar wa 'yan Jigawa cewa da yardar Allah 2027 za mu kafa gwamnati a jam'iyyar PDP, kuma za mu fito za mu yi wa mutane ayyuka, ba irin wannan aikin na gwamnatin APC na higa ƙarƙashin social media a nuna wa duniya ana aiki kuma bayan ba aikin ake ba.
Sai abin ƙarshe ni irin na siyasa cikin jam'iyyar APC, mun jiyo Bello Garba Aliyu na mai cewa abin kirkin cikin wannan gwamnati ya ɗara akasin haka.
Musamman wajen samarwa al'ummar jihar Jigawa sauƙi na abubuwa daban-daban na more rayuwa, musamman wajen ɓangaren samar musu da Yi, musamman samar musu da hanyoyi da ruwan sha da harkar noma. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a wajen al'ummar jihar Jigawa. Wannan wajibi ne mu gode wa mai girma gwamnan jihar Jigawa irin wannan ayyukan alkhairi da yake.
Wasu na cewa fatsarukan da gwamnati take ɗaukowa ana barin wasu a baya, wasu ma manoman ne a ɗauko waɗanda ba manoma ba.
To ai wajibi ne duk abin da zaka yi dama dole ka ɓata wani, dole ka kyautata wani, amma kyautatawar a cikin wannan gwamnatin ya fi yawa, domin mai girma gwamna ya ba da dama kuma ana ɗaukowa mutanen da ya kamata a kawo, duk da akwai wasu guraren da muka tabbatar cewa ana kawowa bala gurbi wa'annan su ba manoman ba ne ba, amma ana kawo su harkar noma. Kuma da wannan ya sa muke ta bincike mu tabbatar da cewa su waye suke kawowa irin wa'annan mutanen domin mu yaƙe su, domin mu tabbatar cewa mai girma gwamna duk abin da yake yanda yake yinsa da zuciya ɗaya, tabbatar cewa duk wanda za a ɗora a wannan harka a ce an ɗora shi a bisa amana da gaskiya.
Kamar dai ko yanzu kuna ƙoƙarin haska cewa tsarin da gwamnati ta ɗauko, musamman batun bunƙasa noman nan, tana kan daidai idan aka kalli yadda abubuwan ke tafiya?
Ai mai girma gwamna yana kan daidai, kuma su kansu yan adawa sun tabbatar da cewa mai girma gwamna yana kan daidai, domin a shekaran jiya da ta wuce mun ga mai girma gwamna ya je karamar hukumar Auyo ya kaddamar da rabo wajen taki da injina da mashina. Wannan abu ne da aka fito da shi domin a inganta rayuwar al'umma. Yau kuma muka ga uwar gidan mai girma gwamnan jihar Jigawa, to First Lady, tana raba kaji da abincinsa da dukkan wani abu aka da aka domin a bawa matan mu jari, musamman harkar noman kaji. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, domin matar gwamna tana iya kokarinta wajen ta inganta rayuwar al'umma, musamman matan jihar Jigawa.
Bello Garba Aliyu kenan. Mu sake koma karamar hukumar Birnin Kudu domin ɗauko kalaman Abba Birnin Kudu, wanda ke cewa ba za su zama kaji ba, domin wakilcin Injiniya Magaji Da'u Aliyu abin koyi ne, ballantana tunanin kawo waninsa kamar yadda wasu suka fara da'awa.
Al'umman Birnin Kudu da Boji, ina so ku san halacci, ya kamata ku san halacci, ku san mutumin da ya muku, ku san mutumin da yake kyautata muku. Ba zai yiwu a ce haka kawai za a ɗauko mana wani mutum ya zo ya ce yana neman kujerar mai girma Injiniya Magaji Da'u Aliyu ba. Ba zai yiwu ba, za mu taɓa yadda da haka ba. Idan ba ku manta ba, mu a al'umman Birnin Kudu da Boji ba mu san daɗin siyasa ba sai zuwan Injiniya Magaji Da'u Aliyu. Idan kuka lura, lokacin da Injiniya Magaji Da'u Aliyu a tenuwa ta farko yake majalisar tarayya, Magaji Da'u Aliyu shine chairman committee na road safety. A lokacin a garin nan bamu da road safety, bamu da ofishin road safety, amma Magaji Da'u Aliyu shi ya kawo road safety, ya zo aka ɗebi 'ya'yan talakawa, aka ɗebe su aikin road safety. Ya zo tenuwa ta biyu yana chairman na power, aka zo aka gina mana power station. Duk ɗan Birnin Kudu da Boji shaida daga ta nan a Birnin Kudu an gina mana power station. Aka zo kuma aka ɗibi 'ya'yan al'umma, 'ya'yan talakawa, aka sa su aiki a kamfanin power station. Bayan haka, idan kuka lura cewa Injiniya Magaji Da'u Aliyu babu wani mutum da ya kai shi aiki a kujeransa na rep du Najeriya, ba wani wanda ya aiki a irin shi. Idan kuka lura cewa Magaji Da'u Aliyu ba a san samarwa matasa abin yi ba sai da Injiniya Magaji Da'u Aliyu ya zo. Sama da matasa mutum 100 a Birnin Kudu da Boji sun samu aiki. Ba a san samar da sola ba sai da Magaji Da'u Aliyu ya zo. Abubuwan more rayuwa, abubuwa iri daban-daban wanda in aka ce za a lissafa ba zai yi ba. Al'umman Birnin Kudu da Boji, ku shaida ne, mutum nawa aka ba su motoci domin su je su nemi abinci, mutum nawa aka rabawa babura domin su je su nemi abinci. So irin wannan abubuwan ba wani wanda zai zo ya karkatar mana da hankalinmu, ya zo ya gusar mana tunaninmu, ya ce wai mu bar Injiniya Magaji Da'u Aliyu. Babu wani mutum da ya abu a ƙasa da muka gani kamar Injiniya Magaji Da'u Aliyu.
Ko da shi ma Abubakar Ɗagaje, gwamna Malam Umar Namadi yake haskawa muhimmancin tsohon wakilin na ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buji.
Ya mai girma gwamnan jihar Jigawa, Injiniya Magaji Da'u ba ƙashin yasarwa ba ne, domin mu shine siyasar Birnin Kudu da lungu da saƙo Birnin Kudu da Boji. Mutanen karkara ba su san sola ba, ba su san rijiyar ruwan sha ba tuƙa-tuƙa, ba su san masallaci mai kyau ba, ba su san ansako a masallaci ba, ba su san harkar ilimi boko, islamiyoyi, hanyoyi ko ta ina daga mazaɓar wannan mazaɓa zuwa wancan mazaɓa an sadar da su ga ga masallatai da yake ginawa ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Boji. To muna gaya mar a hirɗinsa wannan kujera Magaji Da'u yana nan daren dam, domin yanzu ba muna da dama mu mutanen karkara ne rashin Magaji Da'u a ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Boji, domin tun da aka yi wannan zaɓe mu a Birnin Kudu da Boji ba abin da muka amfana sai wani ne wanda zai ɓata mana rawar siyasa. To duk wanda suke bin sa mun gano su yanzu. Injiniya Magaji Da'u ba gudu ba ja da baya, musamman ma mutanen karkara, mutanen mu na karkara, ina kira a gare ku cewa mu dawo mu goya wa Magaji Da'u baya duk inda muna so siyasar Birnin Kudu da Boji ta ɗore. Mai girma gwamna, wallahi siyasar Birnin Kudu in ta ɗau ɗimi kai kanka za ka rasa wannan abu. Mu muna nan muna tare da Magaji Da'u, ba gudu ba ja da baya. Magaji Da'u, ka dawo Birnin Kudu da Boji, muna nan muna tare da kai. Mutane, musamman ma mutanen mu na karkara, emi nodda Fulɓe meɗen Birnin Kudu e Boji, ngare maranoɗe mo o tagodi yo gaɗa hanko waddani en jangirle, hanko waddani en ate, hanko waddani en ndiyam, hanko waddani en asibiti, hanko waddani en magani asibiti. Ɗume koriɗen e Birnin Kudu da Boji.
Abubakar Ɗagaje kenan daga jam'iyyar APC. Daga wannan sai mu koma layin yabo, inda muka jiyo Ibrahim Suleiman mai caji Tsirma daga ƙaramar hukumar Kiyawa, wanda ke cewa kyautar lambar yabon da aka baiwa gwamna abin jin daɗi ne mara misaltuwa.
Na yaba mai girma gwamna akan kyaututtukan da ya samu na karramawa akan jajircewarsa ga talakawansa na jihar Jigawa. Ya kamata 'yan majalisu da ciyamomi zababbu na karamar na jihar Jigawa, dan Allah dan Annabi ku tsaya ku koyi ga mai girma gwamna akan abubuwan da yake wa talakawansa na ci gaba na alkhairi a jihar Jigawa. Dan Allah ku tsaya ku yi abin da ya dace, kuke koyi da shi. Ya dawo karamar hukuma ta, muna yaba mai girma shugaban karamar hukumar Kyawa irin shi ma abubuwan da yake mana a karamar hukumar Kyawa na arziki.
Kamar a garinka me zaka buga misali abin da ya
A gari na akwai abubuwa guda biyu wanda sun zo sun yi mana, kamar dan majalisa Honorable Yahaya Mai ya zo ya mana kwalabati, mai girma ciyaman ya zo ya mana masallaci da sauransu.
Kana ganin cewa waɗannan abubuwa da ya muku akwai buƙatar su riɓanya irin waɗannan ƙoƙari musamman ga sauran zababbu?
Eh, har ga Allah akwai buƙatar su riɓanya, sakamakon abin da yanzu ma muke so a taimake mu da shi a cikin garin Tsirma. Akwai kwalabatin mu guda biyu da muke buƙata, dan Allah dan Annabi a taimake mu a zo a yi mana, sakamakon akwai mutanen da idan damuna ta dawo a wannan yanayi bilahi sai sun bar gidansu.
Saboda me?
Saboda zai ta yi yawa a cikin garin Tsirma.
Kamar me kuke so gwamnati ta muku?
Abin da muke so gwamnati ta mana, dan Allah ta taimake mu da kwalabatu guda biyu, da wanda ya ɗauko daga Zango zuwa Ƙofar Kudu, akwai wanda ya taso daga Duriya hima zuwa Ƙofar Kudu. Wannan layuka guda biyu, duk ɗan adadin da yake higa cikin Tsirma, ko ɗan majalisa ko menene ko waye da ya san wannan layukan ba su da kyau, a taimake mu da wannan abu.
Ibrahim Suleiman Tsirma kenan. Muradan karamar hukumar Dutse da ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ke yi wa gwamna Malam Umar Namadi da shugaban karamar hukumar Dutse godiya bisa ayyukan more rayuwa, kamar yadda mataimakin shugaban ƙungiyar Isiyaku Musa mai lakabin ɗan Najeriya ke bayyanawa.
A madadin shugaban ƙananan 'yan kasuwa Murtala M Yusuf, muke miƙa saƙon godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa ƙoƙari da yake yi na tabbatar da cewar Jigawa ta ci gaba fiye da yana kowa yake tunani, musamman mu 'yan nan cikin babban birnin jihar Dutse. Wannan kullum mai girma gwamna tunaninsa ya za a yi birnin Dutse ya zama kafaɗa da kafaɗa da kowane irin state capital na faɗin Najeriya.
Wani zai ce a matsayin ku na 'yan kasuwa, ai kamar za a yi tsammani za ku yi magana ne akan abin da ya shafi 'yan kasuwa ko kuma wani abu da ya taɓa ku.
To ai mu wannan abun da yake yi a babban birnin jiha, to ai mu shine ya shafe mu ma direct kai tsaye, saboda mutane sun shigo gari suna zaune. Saboda haka idan sun zo gari suna zaune, da duk abin da suke buƙata na yau da kullum kayan amfani, a gunwa ake saya? A gun mu 'yan kasuwa.
Kaga ko idan abubuwa suka walwala a cikin ku ko za ku gani.
To ka gani, to wannan shine abun da ya kawo mu. A madadin mai girma ciyaman Murtala M Yusuf, muke miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Jigawa bisa sahalewarsa. Kuma muna godiya ga zababben ciyaman Malam Sibu Abdullahi, wanda shi ma faɗi tashin da yake yi ya tabbatar babban birnin jiha ya ci gaba. Muna godiya Malam Sibu, Malam yana ƙoƙari gaskiyar magana.
Ka ce shi ma shugaban karamar hukuma na ƙoƙari?
A shugaban karamar hukuma yana ƙoƙari gaskiyar magana, daidai gwargwado yana ƙoƙari, ba shi da makusa.
Isaku Musa mai lakabin ɗan Najeriya kenan. Kwada shi ma dattijo Isa mai turare Gilima ya zo wannan fili ne domin yaba wa shugaban ƙungiyar dillalai filaye da gidaje Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji da kuma gwamna Malam Umar Namadi.
Abu ne wanda ya kamata a yi, kuma mai yin ya san ya kamata. Shi mai yin shine mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi. Wannan yaro Sila Bakin Jeji, abinda shi gwamna yake da buƙata, wane ne a cikin tafiyan nan mai taimakawa mutane? Wane ne mai mukami mai taimakawa mutane? Wane ne ba shi da appointment mai taimakawa mutane? Mu a matsayin da muka ce Sila Bakin Jeji, a samu wani appointment mai maiko a dora ya ci gaba da tallafa al'umma.
Wai wani zai ce shi ya ce yana so ku kake roƙa masa.
To ai abin da yake a yi na daidai ta tujo ya sani mafiya yawan akasarin masu alherin nan ai suna tare da gwamnati, to sai a kawo wani mukami a basu. To dillali ne fa, sai ya yi dillancin nan, an sai gidaje, an sai filoti, ya samu kuma jama'a su zo su mamaye shi, ya iba ya basu.
Ai kaga masu mukaman gwamnatin to.
To masu mukaman gwamnati kai da sha ni ai da tujo baya kama biri ya ce zai fede har sa bai daidai ba. Yanzu aka ga cikin tafiyar gwamnatin akwai Yahaya Muhammad Ba. Muna roƙon gwamna, muna roƙon sakataren gwamnati LLG Alhaji Bala Mamsa, wannan yaro Muhammad Uba Kafin Gana kafin ya yi ritayan nan a samu wannan mukamin nan wanda in ma'aikacin gwamnati ya Mehi ya cika da imani na aikin gwamnati, shine permanent secretary.
Amma za a ce shugaban dillalai, ko dai kai ma ka je ka bi tsari ne?
To a dama mu tsari muke bi. A duk wani ɗan siyasa babu abin da yake so ya samu sai maiko.
Ka amfana kenan?
Na amfana, ai ba ni kaɗai ba, dubban mutane bila adadin sun amfani wannan yaro.
Isa Mai Turare Gilima kenan. Mu sake komawa cikin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kan rabon tallafin nan da wakilin yankin na ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buji, wanda ya bayar da ƙura sakamakon zarge-zargen da ake wa juna. Har ma a yau Salisu Zarena ke martani kan kalaman tsohon sakataren jam'iyyar na ayyana waɗanda suka amfana da wancan tallafi.
Ya ce mazaɓar Ceko an ba da injin ban ruwa mai sola a ba tsohon ciyaman da ike mazaɓan Ceko. Wannan maganan ba haka ba ne. Kamar yadda aka ba mazaɓu kaya, an ba mu keken ɗinki guda huɗu, an ba mu injin ruwa guda huɗu, an ba mu injin taliya guda huɗu, an ba mu mashin guda huɗu. A injin ban ruwa da aka ba mu, kowane fana ɗaɗɗe ne a cikin shi. Kuma keken ɗinkin ma da ike magana, an suna magana an bayar, kowane keken ɗinki kai aka bayar, babu wannan bodin nashi na ƙasa. Mu ba mu tuhuma ya aka yi da shi ba, shi abin da ba mu san da shi ba, da a ce abu kaza aka ce a bawa ne. To wannan wanda ya sa aka a bashi wannan abun, shi da ya bayar ya san wanda ya ba. Duk abin da ake a mazaɓar Ceko, duk wani escort dole je sani. Mu kuma duk abubuwan da ake, mu ma escort akwai iyayenmu a ciki, kuma akwai shugabanmu, akwai elders ɗinmu. Shi mun kawo musu abubuwa, idan mun yi kuskure su ce ga inda muka yi kuskure, a yi gyara a nan. Kuma dole mu muna ɗaukan gyara, domin me su ba a tuhume su da suka riƙe mana kuɗin motar mazaɓu suka ƙi ba mu ba. She mu akan injin ban ruwa, injin ban ruwa she ya je inda yake magana sun bayar, she ya je karɓi abin shi a wajen.
Salisu Zarena kenan daga jam'iyyar PDP. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shajo, Basiru Ibrahim Garuda, Sani Shafi'u Katanga. Nura Garba sunana da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.